Idan Kwankwaso yanzu ya ƙara wannan kuskuren, a musulunci ma ya kuskure wannan kuskuren, ya zo ya ƙara zama da Ganduje, wai a zuwan yawan mu za mu sulhu da shi. Amma Kwankwaso kai ƙara bashi wata amana, babu wata amana tsakanin Kwankwaso da Ganduje, ta ƙare. Ai kai Ganduje ka fi kowa sanin ya ake aiki ma gwamna sako, tunda kai tsohon gwamna ne kuma tsohon deputy gwamna ne. Gwamna ne zaka ɗauki mafigifan kana gaya ma in social media haka ake aika ma gwamna sako. Yan wannan durƙusa zaka yi dai ka durƙusa gaban Hashimu Dungurawa, tsohon SA ɗinka. Kaga haka duniya take, shi yasa ake son kai abubuwan alkhairi. An muna an shewa jam'iyyar ko mun sallame su kenan. Sai kuma mu je mu ga karatun da ya dace. Mu san mu siyasa babi babi ne. In mun gama wannan shafin za mu duba mu ga in Allah ya kai mu 2027 wani karatun za mu yi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa.
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Abin da yake tafe ni wannan gida naku mai tarin albarka, al'amari ne wanda yake na jan hankali da nusar da dukkanin wani wanda yake mai hankali a wannan rayuwar ya ɗauki darasi, darasi wanda zai zama mashi izina. Kai wanda ma ya rasa iyaye, ya rasa wanda zai gaya mashi gaskiya a rayuwa, to ya ɗauki darasi daga abin da ya faru da tsohon gwamnan jihar Kano, Malam Abdullahi Ganduje. Rayuwar shi darasi ce, dan ni a tunanina ma da a ce ban rubuta project ɗina ba, to ina ga da akai zan yi, saboda akwai abubuwa wanda suka faru da shi na ban mamaki, na ban al'ajabi. Wallahi nake gaya maka, da a ce yanzu zan koma a ce zan ƙara rubuta project, to gaskiya akai zan yi wannan, saboda na san zai amfani da ɗalibai na bayan masu zuwa, saboda rayuwar tana cike da ƙalubale da darasi wanda ya kamata a ɗauka.
To amma injiniya, har yanzu ana ganin fa yana da magoya baya, duba da ranar da ya shigo jihar Kano ma an ga waɗanda suka je suka tare shi.
Eh, malam ɗan jarida, ai shi Ganduje ba magoya baya ne da shi ba, masu son abin hannun shi ne, wanda suke ganin cewa duk lokacin da ya fasa, tunda shi in ya fasa dama, in ya fasa ya kwashi bakin rawansu, to su ma za su kwashi bakin rawansu. Shine kawai abin da ke faruwa, amma bai da wasu magoya baya. Idan ana maganan magoya baya, ka san magoya baya wanda zai iya yin komai dan ya kyautata maka, zai iya yin komai dan ya kare mutuncinka, zai iya yin komai dan ya kai nasara. Wannan shine mai goyon bayan ka. Amma wanda ba zai iya yin abin da zai kare mutuncinka ba, wanda zai taya ka zidda mutuncinka, wanda in kana yin ba daidai ba zai faɗi maka ba daidai kake ba, a dakata shi, in dai buƙatar shi za ta biya to a ci gaba da yi, to wannan ba magoyi bayi ba ne ba. Duk wanda ba zai faɗa maka gaskiya ba a rayuwar nan baya ƙaunar ka, kuma ba mai son ka ba ne, kuma ba mai goyon bayan ka ba ne. In ka lura da tsarin da muke mu a Kwankwasiya, za ka ga cewa ai Kwankwaso yana da magoya ba. Me yasa yake da magoya ba? Kaga yanzu kamar ni ɗin na hango wani abu da ba daidai ba, zan tashi takanas ta Kano, in a Kano yake, in Abuja yake, mu je mu rufe ƙofa da oga in ce mai kaza da kaza da ake yi ba daidai ba ne, kuma zai bincika, in ya ga abin da aka faɗa mai gaskiya ne zai a gyara. Ai ya faru wannan ɗan da aka ɗan jarida, wannan ya faru, abin da ya faru lokacin da muka na je na yi takara a Katsina. Kaga akwai abubuwan da na ga ana yi wanda za a shatale mai kafa. Tun kafin abin ya faru na haska mai, nace da wane da wane da wane da wane yaƙan mu suke yi. In suka zo gaban kuma su nuna cewa su 100% suna yin harkan nan. Kuma mai gida ya bincika ya gane cewa haka ne. Kaga wannan shine kana da magoyin baya wanda zai hango za a cutar da kai ya gaya maka, zai hango za ka faɗa rami ya ce maka rami ne a gaban ka, dakata. Amma yanzu waɗanda suke bin Ganduje, in ramin ne ma in ya tafi ƙoƙari suke su ƙara ingiza shi. Yanzu ni abin da ke son gane, duk wanda yanzu a rayuwar duniyar nan ya rasa wanda zai mai faɗa, to in Allah ya so yadda ya bani lokaci, ina nan ina nazari, zan yi ƙoƙari in rubuta tarihi, littafi mai aƙalla ba ƙila ma a sa ƙila ya kai wajen balin uku ko huɗu na tarihin Ganduje. Wanda ya rasa wanda zai gaya mai gaskiya, to ya zo karanta wannan tarihi, in Allah da zai fahimci menene rayuwar duniya, kuma zai gane ina duniya ta dosa. Kuma ina gaya maka cewa Malam Bahaushe ya ina wata magana ce, duk wanda aka mare shi sanadiyan marin nan yasa ya hankali, to ya fi wanda aka haifa da hankali. Wanda aka haifa da hankali kila ba maki hankalin na shi ya kawo, amma wanda aka mare shi duk lokacin da ya tana zafin marin nan ya kamata ya dawo cikin hayyacinsa. Amma Ganduje an mare shi sau ɗaya, an mare shi sau biyu, an mare shi sau uku a siyasance.
Amma har yanzu ya kasa ya ɗauki izina a rayuwar duniya. Wannan abin da ya zo yana yi, ban taɓa gane ma ya yi kuskure ba, kuma duk abin da ya a baya bai nadama ba, sai da na shi ya zo yana hargowa wai gwamna yake gawa sako. Ai kai Ganduje ka fi kowa sanin ya ake aiki ma gwamna sako, tunda kai tsohon gwamna ne kuma tsohon deputy gwamna ne. Gwamna ne zaka ɗauki mafakifan kana gaya ma in social media haka ake aika ma gwamna sako, wai kana cewa a shigo jam'iyya. Mu wannan jam'iyya in za mu shige ta, ai shi mai gidanka wanda ya turo ka Kano ya ce ka zo kai dubale, ka bada haƙuri, ka durƙusa. Kuma na ji daɗi ma da mai gida ya ce yanda Kwankwaso ya burge ni, ya ce yan wannan durƙusa za ka yi dai ka durƙusa gaban Hashimu Dungurawa, tsohon SA ɗinka. Kaga haka duniya take, shi yasa ake son kai abubuwan alkhairi. Yanzu ga nan maimakon inda zaka je ka durƙusa gaban Hashimu, abin gaban injiniya Dr. Musa Kwankwaso, yanzu zaka zo gaban Hashimu Dungurawa, dan local government ɗinka, a gunshi zaka zo kai dubale, shine shugaban jam'iyya, ka zo ka gaya mashi cewa kun tuba, kuna son dan Allah a zo a taimaka a karɓi wannan jam'iyyar ta APC, dama kayan mu ci.
To amma injiniya, dama fa an ce ita wannan nasara taku ta samu ne bisa yarjejeniya ta cewar ai za ku dawo wannan jam'iyya ta APC.
Ba haka bane ba. Ai duk lokacin da ka zo kana ihun cewa ka ci yaƙi a gari, kuma ga 'yan cikin garin waɗanda suke 'yan garin ne su ma ga su zaune a garin, ai akwai ragowar yaƙi. Ai abin da muke so yanzu, mutanen nan muna anshi wannan jam'iyyar kuma za ka ƙara jin su. Ai muna anshe wannan jam'iyyar ko mun sallame su kenan. Sai kuma mu je mu ga karatun da ya dace. Ka san mu siyasa babi babi ne. In mun gama wannan shafin zamu duba mu ga in Allah ya kai mu 2027 wani karatun zamu yi.
Ba za ku bi su ba kenan.
Kamar ya bi su?
To tunda su kuka zo kuka tara a jam'iyyar.
A baga sun ma aiko su aka yi aka ce su zo gurin mai jama'a su tuba. Turo shi aka ce fa su zo su tuba su gyara kuskuren su. Why APC ne? In aka yi magana APC din Najeriya babu wanda ya ba APC gudunmawa irin injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Shi ya ja tawagar gwamnoni aka kirkire ta. Shi ya ja tawagar gwamnoni Buhari ya nasara. Ka gane me nake nufi ai? Ai APC in ka cire Kwankwaso a arewa, ka cire Tinubu a kudu, to ba ta da wasu iyaye. Wa'annan biyan su ne iyayenta.
To ana ganin injiniya kamar ba kwa jure wato hamayya ta siyasa, duba da yanzu wasu daga can tsagi idan suka fito suka yi magana kuna bin su kuna kamewa da wani zargi da kuke yi musu. To kuma ku kuma lokacin da suke kan ludayin suke kan dawo kun fito kuna irin wannan abubuwa kuma an baku domin wato yancin a faɗa albarkacin baki.
To wannan abin da kake faɗa, babu wanda ya kasa jure hamayya, ya kasa jure adawa irin Ganduje. Bari mu kuma da kai ba a tarihi. Lokacin da injiniyar ta Musa Kwankwaso ya nuna Abba, ya ce Abba za a yi a Kano. Da muka je Lugard za mu yi primary election, ya shafi jam'iyyar APC, amma Ganduje sawa aka turo ma'aikata aka zo aka hana mu. Ba a samu an yi wannan primary election ba sai wajen ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 dare sannan muka samu muka yi. Me na shi a ciki? Mu mun taɓa zuwa za su taro mun ce ba za su yi ba na jam'iyyar su. Duk in sun biyo tsari, sun biyo normal channel da za su zo a zo a ce zo su yi abu. Mu abin da muke buƙata, kowa ya tsaya da mutuncin shi. Magana wai yanzu wani ya zo yana wasu abubuwa na rashin da'a, Kano yanzu ake a gyara ta, saboda yanzu idan ka bar Kano tana tafiya irin wannan hannun da aka anso ta a bakin gwamna ne fa aka rinka jin baki da kunu, baki da kaza, wane ne da waye, wasu maganganu wanda bai dace a rinka jin shekarunsa ba. Haka ba Ganduje cikin baki na da maganganun. So ake a gyara mutane, a saita ma kowa layinsa, kowa ya hau layinsa. Mu abin da muke buƙata, duk wanda zai zo ya hamayya, kai hamayya. Mu kanmu nan gun, ni kai na dan hamayya gwamna ne. Haka ɗauka wai gwamna wai bin shi nake a makance, wai duk abin da ya gudu ne. A'a wallahi ni a gona ba haka bane ba. Gwamna ina mai kallon uba, in naga zai daidai wallahi zan ce mashi alhamdulillah in tashi da adda. In naga zai kuskure kuma zan iya bakin ƙoƙari na in ga na riƙe hannun gwamna kada ai wannan kuskuren. In mu masu gaya mu gwamnati gaskiya ne, in ta daidai mu muka yi nasara, mu muka san wahala Abba, mu muka san zafin sa. Ina ɗaya daga cikin mutum shida da suka fara talla Abba. Lokacin ma mutane ma ba su san shi ba. Mu ne muke zuwa mu raba stika gurin masu adai sau mu ce a zo a yi, sai kuma abin da muka zo muka gina kuma za mu zo mu rushe da kanmu. Ai mu gwamnati in ta daidai mu aka taimaka mawa. Magana na fi kowa farin ciki ba, saboda duk aikin da Abba zai sai an na samu fasanta. Duk abin alkhairin da zai yi a sunna Allah sai an tsaga mun an ci, shi ma injiniya ga ɓangaren sa. Wannan ya fiye mun komai ma a rayuwa.
Da me za ka rufe, injiniya?
Abin da zan rufe da shi shine ina gaya mutane cewa Ganduje, kai ne ka zo ka cutar da Umar Haruna Doguwa. Zaɓar shi aka yi kuma shi ya zo ya shiga sanyi zafi, aka je aka kamfen, ka zo ka ci gwamnati. Amma kana zuwa kana dafa gwamnati, wata ukun farko ka fara yaƙa Umar Haruna Doguwa. To yau sakayya ce ga yanan Allah ya saka maka da ranka da lafiyarka, an baka jam'iyya, kai ma za a fusge jam'iyyar ka ji irin zafin da Umar Haruna Doguwa ya ji, sannan kuma za a turo ka gurin Hashimu Dungurawa ka zo ka tuba. Dan magana wai ka zauna da Kwankwaso, ai Kwankwaso ba abin nan ba. Ai idan Kwankwaso yanzu ya ƙara wannan kuskuren, a musulunci ma ya kuskure wannan kuskuren, ya zo ya ƙara zama da Ganduje, wai a zuwan yawan mu za mu sulhu da shi.
Amma Kwankwaso kai ƙara bashi wata amana, babu wata amana tsakanin Kwankwaso da Ganduje, ta ƙare. Wannan shine magana ta gaske, kuma magana muke yi in kana son ka aika wa Abba sako, ka san inda ake aika wa gwamna sako. Wannan shine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.